Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 49 mun sai ne inda Sanusi ya yi sallama. Salamu alaikum, wa min alaikum salam suka amsa. Kowa hankalinsa a tashe, Mubinat kuma duk tunaninta za a sa Salim ya auri Sa'ad. Salim kuma duk tunaninsa za a iya gaya masa bakar magana. Alhaji ya zauna a gabansu kamar mai yi musu tatsuniya. Yana cewa dukkanku yarantaka ne ke damunku, domin na tabbatar da kun san me kuke yi, da haka ba zai faru ba. Abin da nake so shine za ku zaɓi ɗaya, ko a fasa abun nan ko kuma ku shirya kanku.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini ya yi mun sansani, inda duk kake gumba zai min nisa ba.
Sa'ada sai ta fara hawaye, Mubinat tana share mata. Alhaji ya ganta ya ce me ya faru kike kuka? Bata ce komai ba. Alhaji ya kalle ta ya ce Salim, gaskiya shine abin da ka yi bai yi daidai ba, domin kai ma ka sani a cewa dole ya dame Mubinat. Wannan haka ne. Sa'adat ta ce ni ne da laifi, domin ni ne na sa shi, domin ba yadda zan yi in faranta wa iyayena sai dai na auri Salim. Shi yasa na takura masa domin na ga na aure shi in faranta wa iyayena, amma na yi ƙoƙari na fahimtar da iyayena abin da yake tafiya a kan Salim. Hakan kuma zan iya yin komai a kansa domin rayuwata tasa ce, kuma ko da bai aure ni ba zan yi yadda zan dinga faranta masa. Gaskiya ne, Sanusi ya ce ni ne sanadiyyar komai Alhaji, domin kamar yadda na baka labari kwanakin baya haka ne. Wannan yarinyar da kake gani tana kuka ita ne da ita ne na raba su. Alhaji ya ce to shikenan Mubinat, ya kamata ki gane yanzu Salim bai da laifi. Abin da nake so yanzu ku fahimtar da kanku. Alhaji ya tashi ya ce na ba ku awa ɗaya ku sasanta kanku. Sai ya tafi. Mubinat dukan hankalinta yana kan Al'amin. Bayan da sun kammala magana ba su fahimci juna ba, amma sun yafe wa kowa. Har Alhaji ya fito, da fatan kun yafe wa kowa, suka ce eh. Alhaji ya ci gaba da cewa na san komai a tsakaninku, domin kafin Salim da abokinsa su zo su same ni na ji labari cewa abokin Salim yana soyayya da Mubinat. Salim da Mubinat, ya kamata ku manta da abin da ya wuce tunda kun yafe wa juna, amma ina so in sanar da ku wani abu ɗaya. Na san Mubinat ‘yata ce, dole na faɗa gaskiya. Da wuya ka samu mai son ka kamar Sa'adat, kuma irin waɗanda ya kamata ka aura kenan. Alhaji ya tashi ya ce zan tafi, kowa sai ya tafi gida. Sannan kuma Mubinat na baki awa ɗaya ki yanke hukunci, kamin na zo sai ki gaya mini. Yana tafiya Sanusi ya yi sallama da su ya tafi. Almustapha da Salim da Sa'adat tare da Al'amin za su tafi, sai Mubina ta dakatar da su ta ce za ku tafi? Ba za mu yi magana ba? Ai ya kamata sai mun kammala komai ko? Sai suka zauna. Sa'adat ta ce ya kamata ku manta da komai, ku sasanta tsakaninku da Salim, ku koma kamar na da. Ni ina so in ga Salim yana cikin farin ciki. Ba zan ɓoye miki ba, ko da Salim ya aure ni ba zan ji daɗi ba, domin son da nake masa ba kawai in kasance tare da shi ba, kawai in gan shi cikin farin ciki, kuma na san ke yake so. Mubinat ta ce abin da nake so ki sani shine ke ya kamata ya aura. Ni da kike gani ba zan aure Salim ba domin Al'amin nake so. Kowa ya ji daban a zuciyarsa, sai kallon Al'amin ake yi. Ta ci gaba da cewa domin shi zan aura, kuma idan mahaifina ya zo zan faɗa masa ina son shi. Cikin ƙaramin lokaci Almustapha ya ce haka ya yi kyau. Suka tafi suka bar Al'amin da Mubinat a wurin. Almustapha da Salim suka ajiye Sa'adat a gida. Al'amin kuma da Mubinat suka shiga cikin ɗaki. Mubinat ta ce Al'amin ya kake so na yi yanzu?
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na yi turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya.
Idan ban fito da wanda zan aura ba, Zan shiga cikin damuwa. Ba zan ɓoye maka ba, ina jin tausayin Sa'adat. Domin abin da za ta yi wa Salim ba zan iya ba. Kaga shi ya kamata ya aure ta. Abin da nake so ka gane kenan. Al'amin ya ce, ba zan ɓoye miki ba, tun lokacin da Sa'adat ta zo na same ta na ji komai. Yadda zan ɓullo ma abin ne na rasa. Sa'adat da kike gani iyayenta ba sa magana da ita domin abin da ya faru tsakaninsu da Salim. Amma Allah da ikonsa sun fahimtar da su, domin ta je ta sanar da su cewa Salim ya samu wadda zai aura, sannan sun yi alkawari, har ma ta gaya musu abin da ya faru a tsakaninki da Salim. Shi ne suka yafe mata, sannan suka ce mata ta zo ta yadda za ki auri Salim. Ba zan ɓoye miki ba, idan kina so ki ga Sa'adat tana farin ciki, ki auri Salim. Da Mubina suka shiga hanyar zuwa gidansu Al-Mustapha, suna isowa suka yi sallama. Salamu alaikum. Wa min alaikum salam suka amsa. Al'amin ya shiga, ba wadda ya yi masa magana, sai ya je wurin Salim ya ce ana yi ma magana, waye? Ya tambaye shi. Idan ka fita za ka gani. Salim ya fita sai ya ga Mubinat a zaune, ya ce ya dai? Lafiya lau. Ya ce to gani nan. Ta tashi, ina so ka gaya min me kake tunani? Salim ya yi shiru bai ce komai ba. Al'amin kuma ya ji wayar sai na ringin. Salamu alaikum. Wa min alaikum salam ya amsa. Ya kin isa gida? Ta ce eh, ina so in gaya maka ne ina da juna biyu ma Salim. Yaushe haka ya faru? Kai shiru kawai, sai ta kase wayar. Mubinat kuma tana cewa Salim, za ka aure ni? Tana murmushi sai ta juya sai ta je ta rungume shi ta ce ka san ina son ka. Kawai rashin fahimtar da ya faru a tsakaninmu. Zan aure ki, Salim ya ce. To masu sauraro, a nan ne ƙarshen wannan littafi mai suna Alkawarin So. To masu sauraro, nan ne ƙarshen wannan littafi na Alkawarin So. Akwai littafi na gaba mai suna Farkon Masoyiyata. Wannan littafi ci gaban Alkawarin So ne. Za ku ji yadda Salim da Mubinat da Sa'adat suka kare bayan da Salim ya auri Mubinat. Ya Sa'adat ta yi bayan da Mubinat ta auri Salim? Ya Salim za su zauna a gidan aure tare da Mubinat? Za ku ji kuma yadda Abubakar da Maryam suka kare. Ku kasance da MI3 TV domin samun wannan littafin Farkon Masoyiyata.
So gamo na jini,
Gamo na jini,
na gamo da kai kaya gamo da ni.
Gamo, gamo.
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi man sansani, inda dan kake gumba zai manni nisa ba.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya. Ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan baiwa kowa ba.
Tun a farko zuciya kai take nema, gashi na ya gaman da bai sani kuka ba. Dole in na tuna karai in ji na bar ma, tun da kai ƙudurin baka min ni nisa ba. So halitta ne yayi min zane, inda daga ka tsaya a bayan ka zana fake.
Eh, zuciya mahaɗinta dai sai da ke, ban natsuwa sai an ce an bani ke. Na sakankance zucikin sace, wagga hujja ce tun da kin yi fice. A soyayya ne da ke ake ta kwatance, kun kafa tarihi a masarautar soyayya.